أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله يا إخواننا المسلمين. Yau ainihin Alhamis, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 na Bature a shekara ta 2019, Allah ya kaddara mana zuwa wannan gari mai albarka, wato gari na Makka cikin Madina, lokacin da muka gabatar da ziyararmu a wannan lokaci bayan mun yi sallar azuhur. To, akwai mai tambaya da ya tambaye ni akan menene ainihin haƙiƙanin shuga. To, kamar yadda muka sani, ina yawan bayani akan shuga wata halitta ce da Allah ya sanya ta a dalilin kamuwar shuga, dalilin zazzaɓin wata halitta ce da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ta a jikin ɗan adam, wadda Larabawa suke kiranta albankariyas. Albankariyas, wato Bature ya kira ta da pancreas. Ita wannan pancreas ɗin, wato ita ce take ɗauke da wasu tubalan halitta guda uku wanda ake kiransu da Larabci khaliyatu alfa, khaliyatu beta, khaliyatu delta. Wato Bature ya ce alpha cell, beta cell and delta cell. Wato ita beta cell ita take ɗauke da wani ɗaki da ake kiransa endoplasmic reticulum. Wannan ɗaki shi ke function, wato samar da ifrazat, ɓuɓɓugo da wasu sinadarai da ake kiransu alhormonat. Ɗaya daga cikin hormones ɗin da yake samarwa shi ake kira insulin. Insulin hormone, Larabawa suka ce al-ansulin, al-hormonil ansulin. To, wannan sinadari shi Allah ya ƙaddara masa wato buɗe duk wani cells a cikin jikin ɗan adam. Shi ruwan idan ya fito yana kewaye dukkan jiki, kamar misalin jikin fata, kamar cikin ido, kamar cikin hanci, kamar cikin baki, kamar cikin ƙafa, ƙashi, cikin hanta, ƙoda, duk inda ka sani, farata da ina ne. To, haka wannan ruwa yake kewayawa, ba wani abu yake ba, sai ya dinga buɗe duk wani cells da yake cikin wannan gaɓar. Wato kamar cells ɗin ido, kamar cells ɗin kunne, kamar cells ɗin hanci, kamar cell ɗin harshe, kamar cell ɗin hanta, kamar cell ɗin ƙoda, kamar cell ɗin saifa da sauransu. To, wannan ruwan shi yake da ikon buɗe windows, wato tagogi da ƙofofi na jikin cell membranes, wato sai a dinga samun energies suna shiga, dukkan wani sinadari na maiƙo ko sinadari na carbohydrate, protein da sauransu, sai su dinga shiga cikin cell. Shi kuma cell sai dinga sarrafa su, suna ainihin wato samar da ingancin natija a cikin kowane tissue. Shi kuma kowane tissue yana ƙara wa kowane organ ƙarfi. To, idan aka samu ƙaranci na function samuwar wannan insulin ɗin, to shi ne dalilin kamuwa da ciwon shuga. Sai a samu wato insulin imbalance, wato ƙarancin insulin ya zama bai balancing ba. To, abin da yake kawo kuma ƙarancin balancing na insulin, na farko ana iya samun toshewar mashayar ita pancreas ɗin, wato su ake kira capillaries. To, toshewarsu da maiƙo yana hana ingancin lafiya, sai a samu pancreatitis, wato iltihabul bankariya, ina nufin zazzaɓin pancreas. Wannan zazzaɓin yana hana samar da wannan insulin ɗin. Ko kuma i zama majina ta toshe cikin pancreas ɗin, to yawan majina a cikinta na iya kawo ƙarancin samuwar insulin. Ko kuma maiƙo i zama ya yi yawa a cikinta, ana iya samun ƙarancin samuwar insulin ta pancreas. Ko kuma a samu ainihin tattoshewar wannan halitta da ake kira pancreas duct, wato hanyoyin sinadaran da suke function zuwa gangar jiki na insulin. Ta haka ake iya samun ciwon shuga. To, ana iya samun wato wata halitta da ake kiranta fat droplet da take cikin hanta, tana iya zuwa cikin wannan pancreas ɗin, To idan ta zo sai ta bushe kamar ƙananan duwatsu, an samu pancreas stone. Shi ma ana iya samun tsayawar function na insulin, fitar insulin, ko kuma bacterias. Akwai abin da ake kira islet of Langerhans. Islet of Langerhans wata gidauniya ce take ɗauke da wa'ancan cells ɗin, tana kafewa ta bushe, wato ƙoramar ruwa a cikin pancreas tana iya bushewa. To ta haka ake iya samun ƙarancin function na insulin, ko kuma ƙuraje su yawa a cikin wannan ainihin pancreas ɗin, to shi ma yana hana ainihin samuwar insulin. Duk ta haka ake iya samun wato ƙarancin ainihin wato insulin a cikin jiki. Idan ya tabbata, ana iya samun tashin zuciya, zafin ciki kamar mai ulcer, ciwon ciki, alamun kamuwa da shuga. Wani lokacin abin ya ƙarfi sai a samu kasala. Idan mutum yana da ƙiba ya dinga ramewa, idan kuma ramamme ne ya dinga ƙiba, ko kuma a iya samun ƙarfin ciwon kai, domin ana iya samun jiri a sanadin wato diabetes. Saboda me? Wato diabetes ina kawo ciwon shuga, ciwon shuga ma a diabetes ina iya kawo hawan jini, hawan jini na iya kawo ciwon shuga. To idan aka samu hana, ana samun alamomi na masu hawan jini. Ana iya samun wato ɗaukewar miyau, ka ji bakinka yana, maƙogwaronka ya bushe, ko kuma a samu yawan ciwon kai. In yayi ƙarfi a samu season na gani, wato a dinga samun dusu-dusu, ko kuma ƙarancin sha'awa. Duk abin da zai baka sha'awa a cikin jiki zaka iya rashin samun sa. Wani lokacin kuma ana iya samun wato ainihin ɗaukewar wato ƙarfin mazakuta ta maza. Wani lokacin a dinga samun ciwon kai, kamar misalin a ce tafin ƙafar ka ya dinga ɗaukan zafi, ko mutum ya dinga samun wani abu kamar munjire munjire haka. Mu dinga mutum wani lokacin ya ma yi ƙarfi sai mutum takalminsa ya cire, bai ma san ya cire ba. To duk waɗannan alamomi ne na ciwon shuga. To ɗan uwa, yi ƙoƙari ka nemi wani sinadari wanda ke haffafa ciwon shuga, wanda ake kira wato Momordica balsamic seed, ganyen garafuni. Momordica balsamic seed a dinga amfani da su, ko ganyen shuwaka, ina magance ciwon shuga ƙwaran gaske, ko a haɗa ƙwallon mangwaro da ainihin garin garafuni a niƙa su, su ma ina da kyau. Ko a haɗa garin garafuni, akwai wani gari da ake kiransa garin runhu, a haɗa garin runhu da garafuni, idan ana shan su duk teaspoon ake sha, ƙaramin cokali da safe, ƙaramin cokali da yamma. Ana shan su a nono ko kuma a dinga shan su a ainihin ruwan shayi. Don ƙarin bayani, kamar yadda Allah ya kawo mu wannan gari, yau kwanan mu 2 a cikin wannan gari, za mu shiga Makka insha Allah mu sati 2. To insha Allahu za ka iya samun mu dangane da waɗansu matsaloli naka. Buga mana waya a ainihin 08023110225, wato 08023110225. A wannan za ka fi samu na da izinin Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mawafika. Kuma muna nan Madina, za mu shiga Maka. A nan Madina muna ta ganin mutane gwargwadon iko suna kawo mana ɗaukinsu, suna kawo mana kokensu na larurori. Haka wanda yake da wata larurar bai ji mun faɗe ta ba, ina da buƙata ya bugo don ƙarin bayani. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mawafika. Sunana Nura Salihu Adam, wanda ake wa laƙabi da Salihan Nur, haifaffen ƙaramar hukumar Dala wacce take cikin ainihin Kano, cikin faɗin Najeriya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.